A birnin Madrid kan fa shiru kake ji, ba wani bayani da ke fitowa na cewar Kylian Mbappe zai sauya sheka na mintin ƙarshe dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ko Real Madrid za ta yi wani yunƙuri na cefano wani ɗan wasa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, duk da rauni da 'yan wasa irin su Vinicius Junior, Eder Militao suke fama da shi da kuma Arda Güler wanda bai ma fara murzule da ƙungiyar ta Real Madrid ba. Wasu bayanai dai sun nuna cewar ƙungiyar ta Real Madrid tana sanar da irin kurakurai da ta tafka a baya na cefano 'yan wasa irin su Mariano Diaz da kuma ɗan wasa Luka Jovic wanda ya zo Real Madrid ɗaya gagara ta buka abin kirki. Shi yasa ƙungiyar ba ta yunƙurin cefano kowane ɗan wasa a halin yanzu, kuma take dakon bayani a kasuwar musanyar 'yan wasa na 2024 dan ganin ta ɗauko ɗan wasa Kylian Mbappe. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain ɗin ma'ana ta ɓangaren ana tunanin cewar dole ne sai ta sallama ɗan wasa Hugo Ekitike wa ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi da suke zawarcin sa kafin su kammala ɗaukan ɗan wasa Randal Kolo Muani, inda hakan ya sa ƙungiyar ta PSG take da wani ɗan ƙaramin.